Tun da nike mangara ban taba jin tausayi ba sai wannan karon. Lillahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma ko baka da imani, idan na kunna maka wannan, to sai ka tausaya masa Sardaunan Maula yau. Ko baka da imani, sai ka ji tausayin shi. Abin da ke faruwa a cikin sirri, sun sake yin wani taron wanda suka yi shi zalla, su suka tsara yadda wai za su shawo kan 'yan ɗariƙa a samu a gabayanmu. To ka san wani abu? In dai ba su biyu suka yi taro ba, a ce daga Sardaunan Maula sai Uban Daba, in dai sun kai uku, wallahi sai na ji labari.
Gaskiya ne.
Saboda daga dangin ɗinsu nake samun labarin waɗanda suke taren da su. Wallahi in kai sake koma ta kaka hira da ita, sai ta yi ta zo ga masu suka, saboda ai tana shiga WhatsApp, tana shiga Facebook, tana ganin duk abin da ake, duk manganar da ake muku, matan ku na gani.
Ƙwarai kuwa. Kuma ta san gaskiya.
Kuma ta san gaskiya, baka isa ka hana ta tunani ba. Abubuwan ta inda ba su tsammani, ta na kusa da su, wallahi duk inda ba su zato, daga nan komi suka yi, wallahi sai an turo mana.
Gaskiya ne.
Sai an gaya ma ku dai yi taro. Inda abu ɗaya ne nake da tabbacin ba dole in ji ba, in dai ku biyu ne kuka yi, a ce da Uban Daba da Sardauna Maula su yi taro su biyu, to wannan ban tsammani in ji. Amma in dai suka sake suka kai uku, na iman da Allah sai na ji.
Gaskiya ne.
Ba yadda za su yi su kai uku a ce ba turo ma wannan abun ba, saboda abubuwan raji suke da su har 'ya'yan cikin su.
Haka yake.
Allah ya nafasa wani kwan, na yi iman da Allah da ya muku kuka ba. Bai ai ya kamata ma ku yi mamaki, masu sukan nan nawa ne, amma duk abun da kuka yi kawai sai in samu labari. Ya aka yi haka?
Gaskiya ne.
Gaibu na sani. To yanzu wannan taron da kuka yi a sirri, kun yi tsare-tsaren ku, kuma a taron an yi rikodin, sannan ku kuma kun hana a yada labari ne wai na cikin gida. Kun tsara cewa za ku san yadda kuka yi kuka lallamo 'yan ɗariƙa kuka shigo da su, wai saboda yanzu wai manyan mutane waɗanda su ne manya a ƙasa sun fara kiransu, suna ce musu su fa gaskiya an raba musu hankali kan wannan abu.
A'a.
Eh, manyan ƙasa duk ciki yayi bayani.
Gaskiya ta bayyana.
I kuma ya tabbatar, ya ce tsakani da Allah wannan aikin ba su iyawa. Ya ce manyan mutane a ƙasa sun fara kiransu, suna ce musu gaskiya su wannan abu. To dalilin haka suka ce to wannan taro dole, suka ce tunda har Kiristoci suna da bambanci amma sun rufa ma junansu asiri, don haka yanzu dole ne yanzu su rufa ma kansu asiri, a san yadda aka lallamo ɓangaren sauran ƙungiyoyi 'yan ɗariƙa a haɗa kai. Zan kunna sirrin, ba ku san kuma ya zo wurina ba.
Gaskiya ne.
Kuma muryar kace kai Sardauna. A'udhu billahi. To dole sai ka ji tausan shi, ka san dalili ne? Saboda shi ne akan mumbari yana sanye da kayan agaji, ya ɗaga hannu ya ce inda Shehu Tijjani na raye, ya ce sai ya kamo shi ya mashi kaca-kaca. Amma yau kuma almajiran, bari in kunna wurin da ya faɗi magana. Amma yau almajiran shi kuma yake neman taimakon su. Ga inda ya faɗi magana cewa wai inda Shehu Tijjani na raye sai ya kamo shi ya mashi kaca-kaca. To ya wannan magana ya fasa ta ne yau? Bari mu ji.
Sun hasa ta.
Bismillah.
Kai, kai, Tijjani, Allah ya taimake ka, ka riga ka san inda dare maka. Da a ce har yanzu kana nan, sai mun kamo ka, mun kawo kaca, mun maka kaca kaca a kaca. To su ɗauka mutumin kirki kawai shi kenan, wani ɗan cuwa-cuwa sai ya zo sai ya makale a nan, shi kenan sai ya ci gaba da damfara bayin Allah.
To yau ka ce za ka yi mashi Tijjani da yana nan wai da kun kamo shi, da za ka kamo shi kai mai kaca-kaca. To ya aka yanzu ka ji wuta kuma kake neman taimakon almajiran shi? Kuma a lokacin nan an ta jan hankalin ku, ana cewa ka bi a hankali, ka ce kai a 280 za ka riƙa shan kwana. Ka ji fa inda, bari ka ji alaramma wurin, bari ka ji.
Abinda Annabi Nuhu ya faɗa wa jama'arsa muna faɗa wa 'yan bidi'an Najeriya. Abinda Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa muna faɗa wa 'yan bidi'an Afirka. Ya daga wani jikinsa ya fara rawa, ko ka tsorita ne? In tsoro kake ji, sai inda dare maka. Mu ba ja da baya, ba daga kafa, forward ever, backward never. Masu cewa a lallaba bi a hankali, ba za mu lallaba ba. 280 za mu tafi, mun yi full light, haka za mu shiga kwana.
To matsalar da suka samu, sun ce 280 za su su sha kwana ko? To suna shan kwana kawai sai suka game da masu suka.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Kuma sai suke wai neman taimakon waɗanda suka masu nasiha, suna cewa kak ku riƙa tahiya a guje. Kwanar inda suka samu matsala, shawo kwanar ke da wuya, kawai sai ga masu suka tsaye.
Ƙwarai ku.
To ga mai da za su koma kurin wanda suka yi masu nasiha.
Ina.
Yan ɗariƙa ke cewa ku bi a hankali, suka ce a'a, su a 280 za su tafi.
Ƙwarai ku.
To yanzu gashi kun yi taro a sirri naku zallanku.
Kun tsara cewa za ku je ku lallamo 'yan ɗariƙa, kusan yadda aka yi dai a haɗa kai dai a yi maganin masussuka, saboda manyan mutane a ƙasa sun fara kiran ku, sun ce gaskiya wannan abin su an raba musu hankali. To da kuna ƙarya, kuna cewa wai ku ba wanda ake ma ritaya daga cikin ku. To ya kai kuma hankalin ku ya hina kowa tashi?
Ƙwarai ku.
Inda gaske ne baya muku ritaya, ya aka in dai cikin ku baya muku ritaya, ya aka yi hankalin ku ya hina kowa tashi? Allah ga sirrin, bari a kunna.
Na.
Bari a kunna tattaunawa.
Alhamdulillah.
Shine kawai na ji tausan sauran na mola tunda nake mangara, ban taba jin tausayi ba sai wannan karan. Saurari ka ji, alaramma.
Barakatuh. Muna addu'a wannan taro Allah ya kara masa albarka. Babban sako na farko da wannan taro ya isar shine muhimmancin haɗin kan al'umma musulmai, musamman a cikin wannan ƙasa. Babu shakka, duk da bambance-bambance na fahimta da ke tsakaninmu, akwai abubuwan da ba wata ƙungiya ta addini ta kaɗai da za ta iya yin shi. Amma da za mu taru mu yi taron dangi gaba ɗaya, za mu samu nasara. Ƙalubalen da al'umma musulmai suke ciki a Najeriya, babu abin da zai iya fi da su sai wannan. Wani zai ce wannan zai yi ƙoƙari da gaske. Allah madaukakin sarki ce: "Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Yadda kuke da kungiyoyi da kashe-kashe, kafirai ma suna da irin wannan kashe-kashen da rabe-raben, amma duk da haka sukan haƙura su dunkule wuri ɗaya domin su tunkari maslaha da ta shafe su. Allah ya ce kuma idan ba ku yi haka ba, to ɓanna za ta faru a bayan ƙasa. Idan waɗanda ba musulmai ba suna iya haƙura da matsalolin da ke tsakaninsu su dunkule don cimma buƙatunsu, kuma mun ga yadda buƙatun nasu da suka biya, ban ga dalilin da zai sa wannan al'umma ba za ta iya wannan ba. Daga cikin makasudin wannan taro shine addinin karan kansa sai an saba masa security, an saba masa tsaro, a sama masa tsaro a ilmance, a saba masa tsaro ta fuskar karantarwa. Yau mun wayi gari babban bala'in da ake jin tsoro ya riga ya faɗo, shine wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa bai kamata a yi aiki da su ba. Ko kwanan da muna magana da wani babban mutum yake cewa mu yanzu an riga an ruɗa mu, an rikita mu, yanzu ba mu ma san inda muka nufa ba. Waɗannan su ce za a amfani da sunna da hadisi, wannan malamin ya zo ya ce ba za a yi ba. To har manyan mutanen intellectuals irin wannan tunani ya fara shiga cikin kwakwalwarsu. To me kuke tsammanin da sauran talakawa gama gari wanda babu kwarewa ta ilimi tattare da su? Saboda haka wannan haɗuwa, idan Allah ya mata albarka, muka ci gaba da tafiya irin wannan, ina tabbatar mana da cewa dukkan wani matsala da ke damun al'umma mu ta musulmai, ɗaya bayan ɗaya, da taimakon Allah da addu'o'inku da haɗin kan wannan al'umma, za a samu nasara akan wannan da yardar Allah madaukakin sarki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kaga idan za su yi taro irin wannan, sai su ɓoye sunan Izala kawai, su riƙa munafurci suna cewa al'umman musulmi.
Ƙwarai kuwa.
Al'umman, ku ce matsala ta samu Izala. Shin in kuka ce al'umman musulmi, akwai wani masallacin da aka kira sallah ne aka ce ba a yi sallah ba? Barin yin azumi aka yi? Al'umman musulmi lafiya kalau ake. Shin ba haɗe ake ba? Ku kuka raba mutane?
Gaskiya ne.
Ko ba da masallaci ɗaya ba ne ƙofar gidan sarki? To suwa suka raba masallacin?
Su ne.
Kai da ana haɗe ka zo ka raba mutane, ka raba makabarta, ka raba masallaci, ka raba mayanka, kuma sai ka zo yau kuma kana cewa abubuwa sun lalace, an rabu. Ba haɗe ake ba kuka rabu?
Ƙwarai kuwa.
Ni hore ne ke ban su da rashin kunya. Alaramma, masallaci ɗaya ne fa ana haɗe. Sai suka farka shi suka yi nasu, kuma yanzu sai suka zo suna cewa an samu matsala, yanzu ya kamata a haɗu.
Su suka kawo matsalar kuma.
Ai matsalar ku kuka kawo ta. Kuma yanzu to ina tambaya 100 da kai bata yi amfani ba kenan? Ba kai tambaya 100 ba ka ce shikenan ka rusa aqidar mu ta Qur'ani.
Ƙwarai kuwa. Ina ɗauraya.
Ina kuma ɗauraya? Ai ka san ita ɗauraya ruwan ne ya ƙare. An fara yin ta da ruwa ya ƙare, ba ƙara jin ɗuriyar da Allah ya shi ba. To ni abin da nake son gane, to ina wai tambaya 100n ba ta yi ma aiki ba? Su kuma yanzu manyan mutane hana su tunani za ka yi? Ka san kuna cewa wai addinin musulunci ba a so kai tunani, ba a aiki da hankali. To yanzu babban mutum ka isa ka hana shi ka ce ba zai aiki da hankalin shi ba? Allah ya bashi hankali kuma ka ce ba zai aiki da hankali ba? Wannan talakawa ake ma wannan renewa, ka ce mutum wai ba zai aiki da hankalin shi ba, duk mai cikakken hankali. Saboda haka abubuwan ne yanzu Sun ga duniya ta masu tutsu. Ƙasashe irin su Burkina Faso, irin su Nijar, irin su ina ne, ana tamur, kowa ya ce ya gaji da wannan fitine.
Kwarai ko.
To mu yanzu abin da ke gaban mu shine, shin ya za mu yi ƙasar mu ta ci gaba? Mu wannan shi ya dame mu.
Gaskiya ne.
Duk wannan abubuwan da kuka zo kuka hana mutane sikir, ku ne maula, ku ne sharri, ku ne tada fitina, ku ne raba masallaci, gobe ana shari'a a ce ai tsakanin malam wani. Duk wannan abin muna so a ƙyale shi, kowa ya je ya abin da ya gane. Ita kuma gwamnati ta ci gaba da yi mana ayyukan da za su kawo mana ci gaba. Kun bari duk sauran ƙasashe sun wuce mu.
Gaskiya ne.
Mu rikicin addini ya ishe mu. Tsakanin musulmi da kirista ba shiri, kun bata wannan wurin. Tsakanin musulmi da musulmin ma babu shiri. Maimakon a yi mana abin ci gaba, kullum abin da ake so a kwantar da tarzoma.
Kwarai ko.
Wannan abun an kawo ƙarshe. Wani dai ya ƙara haɗa mu da kiristoci a ƙara fitina, in Allah da ba ƙara ganin wannan abu.
Insha Allah.
Wani kuma ya zo ya ƙara tadda mutane masallata ya kafirta su, an gama wannan.
Gaskiya ne.
Ba a ƙara yi. Kawai in ka ga yanzu ana wani daga jijiyar wuya, to magana ne ta abin da zai kawo mana ci gaba a ƙasa, amma addini kowa ya je nasa.
Insha Allah.
Abin da ka gane je ka yi kawai, shikenan, illa iyaka. Arewacin Najeriya ita muke hange, su ma mutanen kudu kuma su kalli kuɗin su, kowa ya kawo nashi gudunmuwa, duk basirar da Allah ya kawo ma zo da ita a gina ƙasa.
Gaskiya ne.
Ka san su abin da ya fara tada hankalin su kaga yanzu, wai zancen manyan mutane. Dama talaka ba ta wannan ake ba, talaka sun gane ai.
Kwarai ko.
Saboda ai kaga a comment kuma da Allah ku riƙa sa tausayi yan comment section, saboda na ga wani slogan bai kamata ba, ya kamata a rage masu, wai ci uban su masu suka. Da Allah a daina ci haka nan, eh, a daina ci haka nan, da Allah a ji tausayi, abin sai da tausayi Allah.
Gaskiya ne, ƙwarai ko.
Eh, sai da tausayi. Saboda haka ba wai muna yi masu dan cin mutunci ba, muna so ne su tuba su bari. To yanzu wannan taro asiri ya tonu, na ji labari, sai yaya?
Ya tono.
Eh?
Asiri ya tono.
Asiri ya tonu, labari na ji abin da ya faru, to yanzu sai yaya?